Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
Za ki tsaya ko yaya? Za ki tsaya ko yaya? Tsaya nan na ce miki. Ni za ki wa rashin kunya? Sha. Ni za ki wa rashin, ni za ki wa rashin kunya? Yanzu da ma'aifiyarki ce ta siyo ta kawo wannan abin haka zaki? To bari in gaya miki yau ni kuma zan fanshi dukkan wani asaran da na yi a kanki. Sha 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 mara hankali.
Haba Hajiya. Me ya faru haka kike dukanta da katako? Ko me ce miki ai bai kai duka da katako ba saboda kake ji mata rauni.
Oh, dan na da ki yarki Rakiya, dan na da ki Altine shine har zaki zo ki magana saboda ban isa da ita ba saboda ke kika haife ta ko?
Allah ya huci zuciyarki Hajiya. Ba don komai nace haka ba, gani ne kowane irin laifi ne ai bai kai duka da katako ba, shine kawai dalili. Amma ita ma yake ce, ban ga wani abu a ciki ba.
To bari in gaya miki, ko ke da kika haifi Altine na isa in yi hukunci a kanki, balanta na Altine. Barin gaya miki dukkanku a ƙarƙashin iko na kuke. Nan gaba in kika sake samun baki akan zan hukunta Altine, wallahi daga ke har ita za ku iya barin gidan nan, barin gaya miki.
Hajiya, ya kamata ki yi haƙuri tunda na tilasta Sakina ta baki haƙuri. Ya kamata ki haƙuri ya wuce.
Ai komai ya wuce, kuma idan ban yi haƙuri ba Alhaji ya zan yi? Raini dai an riga an sa min shi.
Sakina, ke kuma ke ci gaba. Ya zama tilas, ya zama wajibi ki nuna girma. Ki kowa kuma ita ce ta kuma gaba cikin ki.
Shikenan, insha Allah Alhaji zan kiyaye.
Amma alaikum salam. Nake na kwana? Lafiya ƙalau. Alhamdulillah.
Yawwa sannu. Me kuma ya kawo ki wajen nan yanzu? Ko kuma kin zo neman wani abun ne?
A'a, ba komai, dama dai zuwa ne mu gaisa da Alhaji.
Shi ya ce yana buƙatan gaisuwa a wurinki? Ko kuma shi ya baki daman yin hakan? Abin da nake so da ke, ki koma yanzu muna karin kumallo ne. Idan muka gama sai ki zo ki kwashe kayan ki.
Hajiya, dan me za ki ringa hantar ta kamar wata ƙaramar yarinya? Laifi ne idan ta zo ta gaishe ni? Rakiya, ki haƙuri ki zauna mai karin kuma.
Haba Alhaji, kar ka manta ba, mu matanka ne fa na sunna. Ita kuma fa, ‘yar aiki kawai ka ce mata wai ta zo ta zauna mai karin kumallo da ita? Haba Alhaji, me yasa kake yin haka ne?
A'a Alhaji, alhamdulillah ni riƙon baki ma nake yi.
To Allah shi karɓa. Allah ya karɓa mana. Madalla. Na gode. Hajiya Bushra, me yasa ke yin irin wannan ne? Wai baki san cewa ita ɗin da kike kyamata ta baiwa Allah bace kamar mu ba? Ma'aikata su masu aikin gida ba mutane ba ne? Eh? Su ma fa mutane ne kamar mu. Ina so ma ki gane fa cewar in har ta fi mu tsoron Allah, to ta fi wuce mu a wajen Allah ma ba. Saboda haka kuskure ne wannan. Kada ki sake yin irin wannan.
Alhaji, ni fa ba kyamata ta nake yi ba.
To in ma kina kyamata ta Hajiya, saboda Allah dan me take miki girki ma kike ci?
Ni ba na so wata mace ta kusance ka ne in ba matar aurenka ba. Haba Alhaji. Idan kuma kana ganin wannan abin da na faɗa ba daidai ba ne, ni ta zo ta zauna, ni kuma in tashi in ba ku waje.
Amma fa ina so ki gane a gida ɗaya muke gaba ɗaya. Mun zama al'umma ɗaya. Dan me zaman da kyamata su? Allah ya kyauta. Sakina, kada ya ce kin fara jin bacci.
Ba bacci nake ji ba. Cikina ne na ji ba nauyi kamar ban ci abinci ba. Shine yanzu nake so in kira Adina ko ɗan ne ta haɗa min in sha.
A'a, abin da nake so da ke, ki tashi da kanki shiga kicin, ki haɗo wa kanki abin da kike buƙata. Ki sai yanzu dare ya fara mamaki ta yi bacci.
Bar dai in gwada kiranta, ƙila ba ta yi bacci ba. Atine! Atine! Atine!
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Atine? Koma. Ki koma na ce, ki koma inda kika fito.
Ba ki gane Atine ba ne? Atine ce ba.
Ya ban gane ta ba, kai ma ka iya gane ta ballantana ni? Na san Atine ce. In ba shaidanci ba, me yasa za ta zo a wannan daren a falo kana zaune? Ai wannan shaidanci ne.
Shedanci kuma Hajiya?
Kwarai kuwa shaidanci. In ba shaidanci ba me ya kaki falo Alhaji yana zaune?
Haba Hajiya, kar kishi ya rufe miki idanu, ki faɗi abin da ba haka ba. In karuwanci Atine za ta yi, ai da tuni ta yi da ta ajiye 'ya'ya a nan gidan. Allah kaɗai ya san iyakansu. Amma na kuma samu labarin cewa Atine tun tana 'yar shekara 10 take aikatau ita da mahaifiyarta a nan gidan, ko ba a taɓa kama su da laifin makamantan haka ba.
Sakina, a gaban Alhaji kike gaya min wannan magana? A gaban Alhaji kike gaya min magana?
Kinga, Hajiya, Sakina fa tana da gaskiya. Kuma ba na son tashin tashina. Har kullum abin da nake gaya miki, ki ringa tausasa kalmarki. Ta yaya za a yi wannan yarinyar karama ki sheɗanta ta? Ki ringa jefa mata kalmar sheɗanci. Bai kamata ba.
Gaskiya ne, dole. Sakina ko? Dole ka mara mata baya. Ba kana tare da ita yau ba? Shi yasa har kake mara mata baya ko? Alhaji, bari in gaya maka, ni nan Hajiya, ni ma da ranata. Za ka zo ka same ni, saboda idan ka faɗi gaskiya a kanta, ta hana ka shiga ɗaki ko? Shi yasa har ka zage kana gaya mata, wai sai magananta gaskiya ne. Ina nan daram za a zo a same ni, ni Hajiya ina da ranata.
Umma, ka tsintsiyan taya ki.
A'a, kin ga Atine, ba zai yiwu ba. Kin san a gidan nan dai tsakanin ni da ke kowa da aikinsa. Ke ma na san da akwai naki aikin. Ni wannan shine naki, banni in yi nawa. Saboda haka kar ma ta hajiya ta ganki mi wani laifin. Ki je ki aikin ki kawai, ki ƙyale ni in yi nawa, kin ji ko?
Umma, gaskiya ban taɓa ganin mace mara kirki irin Hajiya Bishira ba. Duk ta bi ta takura mana a cikin gidan nan. Yanzu idan Alhaji yana falo, ba mu da ikon da za mu shiga kenan.
To yanzu Atine, ya kike so mu yi? A ƙarƙashin su fa muke. Dole mu ci gaba da zama da su da haƙuri. Dole mu ci gaba da haƙuri da su. Kuma shi kin san duk wani mahaluki da Ubangijinmu Allahu Rabbi ya halicce shi, kowa da irin halinsa. Ita irin halinta kenan. To ya za mu da ita? Tunda ko muna ƙarƙashin su, dole ne mu yi haƙuri da su. Kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki.
Ni ina ganin Umma, idan an biya mu wannan albashin wannan watan, kawai mu je mu kama gida mu je mu zauna. Saboda ba za mu ci gaba da zama a cikin wannan yanayin na takura da kunci ba.
Haba Atine, ba tun yanzu ba na fahimci ke yarinya ce mai son ki tsaya akan kafafuwanki a cikin yanci. To tunda Allah ya yi ki a haka, ki yi haƙuri, shi komai yana da lokaci. Kin gane ko? Duk wani aje a kama haya a yi wani sana'a ba zai fushe mu ba. Kuma wannan wahalar da kike gani, wancan da kike burin mu je mu kasance a cikinsa sai ya fi mana wannan. Saboda kin san haya lokaci ne da ita. Don ku ga mu a zaune, sun ɗauke mana abinci, sun ɗauke mana biyan kuɗin haya. To don me ba za mu yi haƙuri ba? Komai yana da lokaci. Kin san lokacinki shine lokaci idan kika yi aure. Kika tafi ɗakin ki sai ki huta gaba ɗaya. To aure ku yana da lokaci, idan Allah ya kawo miki lokaci kika yi aurenki, shikenan ai magana ta wuce ko? Ki dinga haƙuri da rayuwa, kin ji Atine? Kwantar da hankalinki. Komai mai wucewa ne. Duk inda tsanani yake, sauƙi yana tare da shi.
To shikenan Umma, na yarda da shawaranki.
Saboda haka ba ni tsintsiyar. Kin ji? Ki je ki ci gaba da aikinki, ni kuma in ci gaba da nawa.
To. Wayyo, Umma, me ya same ki da me kika yanke haka?
Atine, ina cikin wankin nan ban san yadda aka yi ba. Na miki sai na ga jini. Ina dubawa reza har guda uku a cikin kayan.
Reza.
Reza.
Wannan matar ce, kin san muguwa ce.
To, ban san abin da muka wannan mata ba, ba ta ƙaunar mu. Ko kuma don ta ga mu 'yan aiki ne kamar ba mu da galihu. Tsanar duniya ta ƙare a kanmu, babu ranar da za ta fito ta koma ga Ubangiji. Matan nan bata ga ta ƙuntata mana ba. To yanzu da ta sa rezan na yanki, ya zan yi in ci gaba da wani aiki?
Wannan dai ba dai kayan wankin yara ba ne, kayan wankin ta ne. Ita ta sa wannan reza. Ba tantama.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Yanzu abin da za a je ki ɗauko min tsumma in ɗaure. Ki ji irin raɗaɗin da yake yi mana.
Sannu Umma.
Yawwa.
Sannu.
Me haka? Kun zo wani kun yi tarkwace-tarkwace akan kujera saboda samun dama. Menene to?
Umma ce fa ta yanke da reza a hannun.
To sai aka yi yaya in ta yanke hannunta ne aka guntule? Har wani kina wani wai ummu wani yanke a reza, sai yaya in ta yanke?
Ba ta ganin ta yanke ne wai a hannunta?
A fasa miki baki, ƙara yi min magana. A banza kuke ɗiban albashin? Dube ta. To, ku gama wani goge-gogenku da ɗaure-ɗaurenku can, gashi can na tara muku wanki, ku je ku yi min. Masu yawa wanda suka fi wanda aka yi ɗin.
Ki haƙuri, za a wanke. Ai kuɗin gumunmu muke ci hajiya. Aiki muke ake biyan mu, ba kyauta ake ba mu ba.
To da ake biyan ku sai ku zo ku jibge har akan kujera wani kun yi jum daga ke har taki. To ku gama ku je ku yi min wanki na. Sannan ku ci gumin naku ko?
Atine? Har yanzu ba ki gama wanke-wanken ba, kuma na ga ba ki gama dafa min ruwan zafi na ba.
Eh, ban gama ba, amma yanzu nake ƙoƙarin kammala gaba ɗaya.
Dan Allah ki sauri ki hanzarta. Kin ga saboda ina so in tafi gidan bikin nan, kuma kin ga ina jin yunwa, ba na so in tafi ban ci abinci ba. Kin san ba kasafai nake cin abincin gidan biki ba.
To.
Atine?
Ba ki fere doyan nan ba? Na ga tun da na ce miki ki fere min doyan nan. Kin san abin da nake so da ke? Dukkan wani aiki da yake cikin kicin ɗin nan, ki bar shi ki fere min doyan nan ki soya, ina da buƙata.
Akan me za ta bar min aiki na? To wallahi in kin ga ta bar wurin aikin nan, wallahi ta gama min aiki na ne.
Sakina, ban hana ki ki daina shiga min a harkan 'yan gidan nan ba?
Haba Hajiya, ai ko a garin Arna kare baya biyayya. In ma ban da neman rigima, ga rakiya can ta taya ki aiki, amma sai kin sa Atine ta miki aiki saboda neman rigima? Ba zai yiwu ba.
Iye, wayan ki yayi kauri 'yan nan. Ni kike gaya wayannan maganganun? Ki kalli kayan ido na saboda rashin kunya ki har ta kai haka da har za ki gaya min magana? Sakina?
Wallahi ƙaryar ƙasa, ɗan duba ya ga ranar mutuwarsa. Hajiya, wallahi da kin yi kuskuren mari na, wallahi sai na ɗaga hannuna wanka miki mari. Akan wani dalili zaki wanka min mari? Wallahi ƙarya ne, baki isa ba.
Tabdija, lalle Sakina. Ni kike gaya wa'annan maganganun? Ni kike gaya wa'annan maganganun? Lalle ku kin taɓo abin da ya fi ƙarfinki. Bari in gaya miki Sakina. Ki saurari abin da zai biyo baya. Ki jira zuwan Alhaji. Wallahi wannan abin da kika min sai kin yi nadaman yi. Sai kin gane kuranki.
Allah ya dawo da Alhaji lafiya. Ai na ga Alhaji ba mala'ikan ɗaukar rai ba ne. Kuma wai dan kin girme ni ko dan kin haife ni, ba wai yana nufin ki zalunce ni ba ne in zauna ina kallon ki. Don haka ba zai yiwu ba. Kina duka na zan zage wallahi mai damba da ni da ke a nan gidan.
Tabbas Alhaji ba a mala'ikan ɗaukar rai ba ne, amma za ki gane kuranki, za ki san cewa kin yi da 'yar halal, da ni da ke mu zuba mu gani.
Haba Hajiya, dan Allah dan Annabi ki daina wannan kukan, ki mana bayanin me yake faruwa.
Wani bayani zan yi maka Alhaji bayan wanda na yi maka a ɗaki? Yanzu Alhaji, Sakina za ta kalle ni, ta mare ni, bayan marin ma ta zagan mai iyaye. Iyaye na sun daɗe da mutuwa. Daɗin daɗewa ba. A gaban 'yan aiki da ke ci min mutunci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba gaskiya ba ne.
Kin ga kwal! Kan ƙara jin bakinki. Wa ya saka bakinki a wajen nan? Idan na ƙara jin kin furta wani abu, za ki ga irin ran da yadda ranki zai ɓaci.
Haba Rakiya, mu fa mun haɗu a nan wajen ne ba don komai ba sai don mu yi sulhu. Kuma ai cewa aka yi da ke da Atine da kike wajen a lokacin da abin da ya faru. Don haka me zai hana ki bata ce mana bayanin abin da ya faru? Atine, me kike so ki ce? Yi bayani.
Magana gaskiya Alhaji, abin da ya faru shine muna cikin kicin ina taya Sakina aiki, sai Hajiya ta shigo, sai na bar aikin Sakina na zo na yi nata. Da Sakina ta ƙi yarda, ta rufe ta da duka tana cewa sai ta sa ka sake ta. Daga ƙarshe dai da ƙyar muka ƙwace ta, ni da ummata, a hannunta.
Atine? Da ke za a haɗa baki a mun sharri Atine?
Alhaji, ni kamara.
Daga ta faɗi gaskiya sai ki rufe ta da duka?
Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.